Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a kuma cikin wannan tashar tamu mai albarka. Muna roƙon alfarma, idan yau ne farkon ziyartar ka a cikin wannan tashar tamu mai albarka, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. An zauna zaman kotu wato da Abdulmalik, wato malamin da ya kashe wannan yarinya wato mai suna Hanifa. Mai sauraro, ka biyo mu tun daga farkon wannan bidiyon har ƙarshe domin jin mu ɗauke da wannan rahoton. Amma kafin nan, da Allah ka daure ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Masu sauraron mu, kamar yadda kuka sani, Abdulmalik shine malamin da ya yi ma wannan yarinya kisan gilla, wato yarinyar nan mai suna Hanifa. Sai dai an bayyana an zauna zaman kotu domin bi ma wannan yarinya kadin haƙƙinta, domin a zartar ma Abdulmalik, wato malamin da ya kashe wato wannan yarinya mai suna Hanifa, domin bi mata haƙƙinta. Sai dai an gurfanar da Abdulmalik da shi da abokanan da suka kashe wannan yarinya mai suna Hanifa. Sai dai Abdulmalik ya yi faɗi gaskiya game da kisan gilla da yi wa wannan yarinya. Bai wata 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 ya bayyana shine ba wannan yarinya guba ta ci ta mutu a cikin abincin, kuma ya bi ta ya mata gunduwa gunduwa, ya sassara ta, ya je kuma ya binne ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu sauraro, kamar yadda kuka sani, a yanzu ana zaman kotu domin jin irin hukuncin da za a yankewa wato Abdulmalik, wato malamin da ya yi wa wannan yarinya kisan gilla. A yau ne Dr. Abdullahi wato Umar Ganduje ya kai ziyara wato gidansu yarinyar da aka yi wa kisan gilla, wato yarinyar nan mai suna Hanifa, inda ya yi wa iyayenta ta'aziyya. Sai dai Dr. Abdullahi Ganduje ya bayyana a wajen jana'izar cewa hannu kawai zai sa a yankewa wato wannan bawan Allah wanda ya yi wa wannan yarinya wato kisan gilla hukunci, wato da shi da abokin da ya taimaka masa wajen aikata wato wannan ɗanyen aiki. Sai dai a yanzu haka mai girma gwamna ya bayyana cewa zai saka hannu wato domin yankewa wato Abdulmalik, wato malamin da ya yi wa Hanifa kisan gilla, hukunci. Lallai kuwa wato malamin da ya kashe wato wannan yarinya mai suna Hanifa, wato Abdulmalik, ya ga tashin hankalin da bai taɓa ganin sa ba tunda yake a rayuwar duniya. Ya Ubangiji ya Allah, ka ci gaba tonawa idan waɗannan azzaluman asiri a duk inda suke a faɗin duniya. Waɗansu sukan cewa wannan bawan Allah yana da 'ya'ya, za a iya yi masa alfarma da irin wannan. Sai dai kuma wasu sun bayyana cewa alfarmar da ake yi wato a faɗin Najeriya, wasu suna aikata mugan laifuka sai a ce a yi masa alfarma, shine yake ƙara jawo taɓarɓarewa, wato ƙara rashin tsaro a ƙasar ta Najeriya. A yanzu haka ana nan za a yankewa wato Abdulmalik wato hukunci a bisa aikin da ya aikata, yadda zai zama izina ga waɗanda suke da niyyar aikata irin wannan mummunan aiki. To masu sauraro, idan yau ne farkon zuwanka a cikin wannan tashar tamu, ka daure ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa, kana ka danna like, wanda haka ne zai baka damar samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ka kalli wato hoton Abdulmalik, wato malamin da ya yi wa wato wannan yarinya kisan gilla, zaka ga ya ƙara siranta ba kamar lokacin da aka kama shi ba. Lallai ya fara ganin tashin hankali tun a nan duniya. Allah ka yi mana da kyau, Allah ka sa mu cika da imani. Lallai iyayen wato Hanifa, yarinyar da aka yi wa kisan gilla, sun zauna zaman kotu wato da Abdulmalik, wato wanda ya yi wa wato wannan yarinya kisan gilla, domin a biwa wannan yarinya wato haƙƙinta, a bi mata kadin haƙƙinta, domin a yankewa wato Abdulmalik wato hukunci. Lallai za a yankewa Abdulmalik wato hukunci kamar yacca ya aikata ma wannan yarinya irin wannan kisan ma na wulaƙanci, kamar yacce ya aikata, kamar yacce addinin Musulunci ya tanada, za a yankewa Abdulmalik wato hukunci.
Duba da wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi magana game da kisan da wannan bawan Allah ya yi wa wannan yarinya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi ma ya yi magana game da kisan da wannan bawan Allah ya yi wa wannan yarinya. Malaman addini ma sun yi magana game da kisan da wannan bawan Allah ya yi wa wannan yarinya. Lallai za a yanke masa hukunci nan ba da jimawa ba. Amma mai sauraro, don Allah kar ka manta ka tura wannan bidiyon wato zuwa group naka na WhatsApp har ma da Facebook. Kana ka danna subscribe, sana ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi tsarin all domin samun daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora wato a cikin wannan tasha, wato tashar Sarauniya 24 TV. Kada ku manta ku danna like akan wannan bidiyon. Mun gode da ziyartar wannan tasha, wato tashar Sarauniya 24 TV.
Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.